Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na Kasuwa Gidan Hada-Hada. Inda wanda gidan TV mu mai albarka mai suna RM Hausa TV Abuja ya ɗauki nauyin kawo muku. Inda za ku kasance da ni, Hafsat Faruk Turaki. To, a yau da mun shigo cikin kasuwar mu mai albarka, kasuwar Ƙofar Ruwa da ke cikin garin Kano. Inda za mu tattauna da ciyaman. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su gabatar da sunanka da kuma bayanin kanka, kamar misali ciyaman ne kai na wane ɓangare?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni dai sunana Alayhi Sani GMT. Ni ba ciyaman ba, amma ni memba ne daga cikin ƙungiyoyin kasuwa. Musamman ɓangaren ƙarfe, walda, aluminium works da kuma wani ɓangare na kasuwanci.
Ranka ya daɗe, ta aka samu kai a wannan matsayi?
Alhamdulillah, ni dai yanzu na kasance a kasuwan nan tun 1989, akalla kimanin kusan shekara 35 kenan nake nan kasuwar Ƙofar Ruwa. Da farko dai ina harka ce kasuwancin fenti da kuma kwangilarsa. Kuma daga baya sai na haɗa da aikin ƙarafuna haka, walda ta kyamare, tankuna, rafta da sauransu. Kuma daga baya nake haɗa da ɓangaren aluminium, windunan aluminium da sauransu. Kuma akwai kasuwanci da na fara da na sa ‘'ya'yana haka suka buɗe shaguna haka ake sayar da irin kayayyakin ɓangaren su kubobi, makullai na Hausa da makullai na Bature da sauransu, da irin tare gate. Su ne abin da nake saida yanzu a Ƙofar Ruwa.
Ranka ya daɗe, wane irin harkoki kuke gudanarwa a cikin wannan kasuwa?
Harkoki shine construction, duk abu da ya shafi kwangilar gine-gine, ɓangaren da ya shafi gini ko window, ɓangaren za a maka winduna na gida gaba ɗayansu, da raftar gidan in ta ƙarfe ce, da rufin aluminium, da kyamare kowane iri, da gate gates, ba abin da ba mai na ɓangaren wannan.
Matsayinka na memba na ƙungiya, wane irin ci gaba ka bayar a ƙasar ka? Adadin mutane nawa ne suke ƙarƙashin ka?
A halin yanzu dai za ki samu ɓangaren ƙarfe, ɓangaren walda kenan, za ki samu akalla kamar mutum 25 zuwa 27 waɗanda suke aiki yanzu haka.
Wane ci gaba ka bayar a matsayinka na memba?
To, ci gaba dai shine na ba da ci gaba al'umma, saboda akwai 'ya'yanmu da suke zaune ba su da aikin yi, kuma sun zo sun koyi sana'a, wasu ma sun ci gaba, sun yi gidaje, sun yi motoci a ƙarƙashina, sun zama sun ci gashin kansu sama da shekaru da yawa. Kuma kusan ko da yaushe ana samun waɗanda suke koya suna koyar wasu, inga abu yana sake haɓaka kenan.
To, wane ci gaba ƙungiya take ƙoƙarin bayarwa wa kasuwa a nan gaba?
Shine ci gaban yanzu shine, kin ga dai misali, ai kin ga da wannan ginin ba haka yake ba. Da gurin bai kai haka ba, kuma ga daga baya mun zo mun gina shi, mun yi bene, mun yi office, mun yi komai, ya zama showroom. Sannan har mun fita wasu guraren mun buɗe branches branches haka. Kuma shine ita ma ɓangaren kasuwa, kin ga ci gaba, ita gwamnati tana samun haraji daga gare mu. Revenue yana fita kashi-kashi daga ɓangaren sauransu. Sannan kuma muna fidda gwamnati kunya, kusan riƙe mata 'ya'ya wanda suke yara wanda suke fita abubuwan da bai kamata ba, muna riƙe su, muna koyar da su sana'o'in nan namu. Sun zama sun dogara, sun ta'allaka a kai. Wannan kin ga ci gaba ne sosai.
Shin kun taɓa samun tallafi?
Eh to, gaskiya tallafi dai haka a zo a ce ɓangaren jari ko wani abu.
Kowane iri ne.
Ba wani tallafi gaskiya da an sha mana tayi dai kiga abin kamar zai yiwu kuma bai yiwu ba. Kawai dai sai tallafi na Allah da muka saba karɓa ko da yaushe.
Wane irin ƙalubale kuke fuskanta a cikin wannan sana'a?
Ƙalubale baya wuce na ɓangaren abun da yake taya mu sana'a, kin ga wutar lantarki ce. Wutar lantarki kuma ba ta samuwa, gara ma a unguwanni ana samun wasu lokutan. Mu yanzu nan Ƙofar Ruwa akalla mun kai shekara 20 babu wutar lantarki da za ka iya aiki da ita. Kullum magana ce ta diesel da muke siya. In muna da aiki sosai muna shan diesel na 25,000 kullum. Kin ga wani abu ne wanda inda a ce akwai wuta za mu samu sauƙi akan wannan.
Shin kayan nan naku kuna ƙera su ne a nan ko kuma akwai wani nau'in abin da kuke shigowa da shi? Kuma daga ina ake?
Abin da kika sani na ɓangaren ƙera a nan muke ƙera shi.
Ba kwa shigo da kaya daga
Yawwa, akwai kayan da muke shigowa da shi, amma ɓangaren kasuwanci na da sa 'ya'yana suke yi, kamar da na gaya maki kubobi, irin su tile gate, irin su irin jamulon haka da sauransu.
Da sauran abubuwa da haka, accessory na ɓangaren wanda su ne wanda muke kawowa.
Shin akwai ƙalubalen da kuke fuskanta dangane da shigo da kaya?
Ƙalubale shine, magana ta gaskiya, sai wasu sun kawo ki karɓa a gurinsu. Da muna da shirye-shiryen mu fita mu je mu China da kan mu je mu siyo insha Allah. Amma yanzu haka dai sai dai mu je Lagos ko wani sha mu je mu siyo gurin Inyamurai mu zo mu kawo. Shine ƙalubalen, saboda rashin isasshen tallafin da ya kamata mu samu mu tashi mu je da kanmu je mu siyo, ba zai yi mana riba a wannan ɓangaren sai da.
Wane kira kake da shi wa gwamnatin jihar Kano?
Gwamnatin jihar Kano ina kiranta da ta duba iri-irin waɗanda muke fara tallafi gurin al'umma. In aka tallafa mana da wasu abubuwa na shawarwari ko wasu abubuwa na abun nan, to zai sake haɓaka, zai sake rage mata nauyi na yaran da suke samun matsaloli a rayuwa. Don duk mafi yawanci za ki ga yaro in ya zo nan, ko da yana da matsala haka ta ko shaye-shaye ko wani abu na ɗauke-ɗauke, in ya zo wajenmu za ki ga kamar makaranta ce, saboda za ki ga yana mu'amala da wasu yaran mu na kirki, kuma zai ga an tashi an bashi wani abu, kuma kullum a cikin busy yake, so aka bashi da lokacin da zai je wasu abubuwa. So aka an hukuma ta shigo ta tallafa mana da irin wani abubuwan, to zai zama ita ma mun rage mata nauye-nauye da ke kanta.
Shin ba ku da neman tallafi wa gwamnatin jihar Kano?
Shi ne tallafin, tallafi shi ne ita hukuma ta san tallafin da za ta yi maka. Tallafi ba zai wuce kin ga ba za ka je ka ce kana neman tallafi kai tsaye. Zai kai da kake zaune a zo a same ka a nan da abin da za a iya maka sai a yi maka. Wannan shi ne wani tallafin kawai. In za su duba da kansu sun ga meye tallafin, inda sun san dai abubuwan da muke nema, baya wasu irin su injinan da muke aiki, equipment da sauransu. Kin ga shine ɓangaren tallafin da ake mana. Ko dai maganar fita a kawo kayan shi kansa ya za a tallafa ma ka fita a kawo, to shine abin da ya kamata ya zama abin nan.
Kira da fatan alkhairi wa abokan kasuwanci.
Ina kira da Ina kira da duk wani wanda yake ganin misali ko da wanda suke harka ta ɓangaren wani kasuwanci daban sai ga kakare musu, to wannan sana'a hannu ce za su iya shigowa tunda kaɗa faɗaɗa.
Waɗanda suke shirin shiga.
In ga yanzu ina nasa da wani mutum da ya zo daga Chadi, kuma yanzu tura wani kayan sa Nijar. Kin ga in ka shigo har yanzu akwai gurbi, tana da faɗi, kuma za ka iya yin ta a kowane irin fanni tunda kashi-kashi ce. Akwai ɓangaren rafta, akwai ɓangaren tanki, akwai ɓangaren kyamare da sauransu. Kowanne kuma ka shiga za ka ci abinci, za ka rayu. Shi ne.
A ƙarshe, wane albishir kake da shi wa customers dangane da ire nau'in kayan?
Ni ina wa kwastoma albishir, tunda duk da aka ce gurin Alhaji Sani GMT fitacce ne. Duk state ɗin da ke ganin kewayen mu na arewa babu inda ba a kama da aiki. Kuma mafi yawanci ban ce na zama 100% ba, amma dai kashi 90 cikin 100 duk wanda ya kawo za a raba shi lafiya. Kuma har yanzu ina masa albishir, kowane irin kwastoma ya zo nan insha Allah za ki ga buƙatar ta biya madaba da godiya. A waɗanda muka zama kamar ƴan uwa muka zama da su, saboda suna duk abin da suka taso da shi na aiki muna kwantar masa da hankali.
Shin ko akwai wata lambar waya da za ka ba wa masu kallo?
Lambar waya ta ɓangaren, akwai lambar waya ga sunan, misali kin ga wannan 080 232 73195. Wannan shine lambar da za a same mu a koda yaushe.
Akwai wani abu da za ka faɗa wanda ban tambaya a kai ba?
Ɓangaren
Ƙarin bayani dangane da interview da muka yi.
Eh, kawai shi dai wannan shine dai magana akai. Magana ce ta sana'an nan, sana'a ce ta ƙira mai albarka ce. Kuma kamar da na gaya miki, mutane da yawa in na gaya, in na ce zan zauna yanzu a yau zuwa gobe ba zan iya tuna iya waɗanda suka koyi sana'a nan gurin ba. Kuma za ki mamakin guraren su sun buɗe sun zama manyan mutane a cikin wannan sana'a tamu. Kuma har yanzu dai haka ake tafiya, alhamdulillah.
Mun gode.
To masha Allah.